Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasharmu ta Sinas Novels TV. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Jarabar Rayuwa wanda Sinasdiya ta wallafa shi. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 29. Knocking ta fara yi kafin ta tsaya tana jira a buɗe mata. Yana buɗewa ya tsaya yana kallon ta. Ta ɗan yatsuna fuska ta ce, "Aiman yana nan?" "Eh, yana ciki." Shigewa ta yi abinta kai tsaye ta nufi part ɗin. Shi kuma ya fito kenan ya shirya Islam yana ba ta tea, sai jin knocking ya yi. Duk a tunaninsa Umma ce ta zaƙu ta kasa haƙurin zuwansu, shine ta turo Nazir ya tafi da Islam ɗin. Da sauri ya tashi ya buɗe ƙofa. Kallon ta ya tsaya yi cike da mamaki. Ba za ta taɓa sauyawa ba. Tana sanye da tsukakken wando roba, rigar jikinta iyakar ta gwiwa, sai wata kimono da ta ɗaura a sama ta net don ba ta rufe mata komai ba. Mayafin da ke kanta ɗaurin ɗankwali ta yi masa, ba yafawa ba. "Yaya Aiman," ta furta sunan muryarta a sanyaye. "Sabina, me yasa ba za ki canza ba? Me yasa ba za ki yi wa kanki faɗa ba? Idan har a haka za ki riƙa zuwa gidana, to tabbas zan hana ki zuwa. Don kar ki ja min zagi." Kallon jikinta ta yi sannan ta ce, "Ba zan sake ba. Kullum haka kike faɗa ai." Murmushi ta yi mai haɗe da hawaye sannan ta ce, "Ina son zan tafi in yi nisa da mutane saboda har yanzu na kasa samun cikakkun masoya. Duk wanda suke zaune da ni suna zama da ni ne don kuɗina. Amma ina son in ƙarasa maka labarina kafin na tafi. Don kai ne mutum na farko da na fara yarda da shi har na bashi labarina." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Bismillah, shigo mana." Shiga ya yi ta bi shi a baya. Islam tana riƙe da cup na tea. "Daddy, wace ce wannan?" "Antinki ce," ya faɗa yana murmushi. Daɗi ne ya ziyarci Sabina da ta ji ya liƙa mata anti. Zama ta tana ƙara kallon falon. Aiman ya ce, "Bari a kawo miki ruwa da lemo." "A'a, ka bar shi, na gode." "A'a, dole in girmama baƙona," ya faɗa tare da nufar firij. Ya ɗauko lemo na kwali tare da cup ya kawo ya dire gabanta. Knocking ɗin da aka yi ne ya hana shi zuba mata. Ya tashi ya je ya buɗe ƙofar. "Ka gani da sanyin safiya ko? Ai na yi tunanin ma saurin a nan za ta yi miki." Dariya ta yi sannan ta ce, "Bacci ne shi yasa ban zo da wuri ba. Ina Islam?" "Tana ciki." Matsa mata ya ta shiga. Ganin Sabina a zaune ya saka gabanta ya faɗi, ranta kuma ya ɓaci. Kallon kallo suke yi, Salima na ƙare ma kayan jikinta kallo ranta a ɓace. Ta kalli Aiman ta ce, "Wace ce wannan?" Murmushi ya yi sannan ya ƙarasa ya zauna yana faɗin, "To ki zauna mana." "A'a, ina tunanin ita ce wadda aka yi kes da ita a kotu." "To me ya kawo ta gidanka kuma?" Sabina ta yi saurin miƙewa tsaye tare da faɗin, "Ai ke ce zan tambaya me ya kawo ki gidan shi. Don kuwa na san an gama kes bare a ce kin zo bincike." "Sabina, wannan ita ce Sadiya fa, matata da ake tunanin ta rasu." "Ƙarya take yi, tana kama da dai matarka, amma wannan sunanta Salima Faruk kuma matar aure ce." "To munafuka, idan ma so kike ki haɗa munafurci to Aiman ya san komai." "Zan haɗa kuwa, tunda zan sanarwa da mijinki halin da kike neman jefa kanki. Yaya Aiman, wannan ba Sadiya ba ce. Ba na son ka shiga halin da ka shiga a baya. Wallahi yaudarar ka take son yi. Ita ce mana ta ɓoye sunanta saboda wani dalili," ya faɗa yana ƙara kallon Salima. "Oh, haka ta ce maka? Lallai ta cika makira. Bara na tabbatar maka da cewa ba Sadiya ba ce." Fito wayarta ta buɗe pin ta shiga WhatsApp. "Kaga family pic ɗinsu? Kuma ka duba ka gani har da hoton suna yara. Za ka ga ƙanwarta ma tana kama da Sadiyan. Wannan haifaffiyar Bauchi ce, kuma a nan ta taso ta yi karatunta a America, tana fitowa ta samu aiki, kasancewa mahaifinta attajiri ne. Watanta 7 da aure, kuma wanda ta aura Mujahid Abdulsalam, mahaifinsa shahararren ɗan kasuwa ne, ya mutu ya bar masu dukiya mai tarin yawa. Kuma sun fara soyayya da Salima tun kafin ta tafi karatu, tana dawowa da wata ɗaya aka yi bikinsu. Yanzu haka suna zaune a Rijiyar Zaki. Gidansu family house ne, amma kowa side ɗinsa daban. A yadda na ji, mijinta yana matuƙar ƙaunarta, don haka wannan abin take tamkar cin amanar aure ne. Tun ranar da na ganta a kotu, na ga tana kama da Sadiya, kuma daga ranar na fara bincike a kanta, sai na gano komai. Ƙarya take," Salima ta faɗa tare da fashewa da kuka. "Idan har ƙarya nake yi, ki zo mu je gidan mijin naki ko kuma kira min mariƙanki a gaban mu yanzu don su shaida ke ce Sadiya." Ta juya ta kalli Aiman. "Yaya Aiman, ka daina saurin yarda da mutum don zai iya cutar da kai." Cikin kuka.
Salima ta ce, "Ni ba da niyyar cutar ka, amma na lura so take ta raba ni da kai, shikenan, ba komai, na gode." Juya ta za ta fita, iya saurin shan gaban ta ce, "Ki tsaya mu gama magana, ina son tabbatar da gaskiya." "Ai ko bata faɗa maka ba, ni zan bayyana maka gaskiya," Sabina ta faɗa tana ƙarasa inda suke. Salima ta saka hannu tana goge hawayen idonta tare da faɗin, "Da zuciya ɗaya nake son ka. Ba ni da niyyar cutar da kai. Don haka kar ka bari zuciyarka ta yi maka kokwanto a kaina." "Kina bani mamaki saboda kina matar aure kina furta wani kalaman so," cewar Sabina. "Ƙaramar 'yar iska, bani da lokacinki," Salima ta faɗa cikin kuka. Cikin ɓacin rai Sabina ta ce, "Ni kuma ina da lokacinki, babbar 'yar iska mai cin amanar aure." Kana jin abin take faɗa fa? Sabina, me yayi haka kike yi? Ka yi haƙuri, so nake na fito da gaskiya. Girgiza kai Salima ta yi ta ce, "Na tafi, idan ta tafi zan dawo." "Za ki dawo ki tarar da ni ne," Sabina ta maida mata amsar. Bata ce komai ba ta buɗe ƙofa ta fita. Ajiyar zuciya ya kalli Sabina ya ce, "Abin da kika yi ya dace kuwa? Kin san bai kyauta min ba? Na san hankalinka ya tashi, amma haka shine daidai. Ni ban yarda ba ita bace Sadiya. Kana son ka yarda? Eh, yanzu ko za ka tabbatar da hakan. Tashi mu je." "Ina?" "Zan nuna maka gaskiyar lamarin. Amma zan fara sauke Islam a gida." "To, ba matsala." Sai suka fara zuwa suka sauke Islam, Sabina bata shiga ba. Kai tsaye ofis ɗin Mujahid suka wuce, wanda shi Aiman har lokacin bai san ina za su je ba. A haukace ta shiga falon, akan kujera ta zube tare da fashewa da kuka, sai kuma ta miƙe kamar mahaukaciya ta shiga bedroom ɗinta ta faɗa kan gado. Kusan minti 30 ta ɗauka tana kuka, sannan ta miƙe tana goge hawaye. Ya Allah, ka fitar da ni. Ka sani Allah, ba ni da niyyar cin amanar aurena, ba ni da mummunan nufi a raina, na yi ne saboda zuciya tana ingiza ni. Na fara son shi lokacin da ban yi aune ba. Ban sani ba ko wannan ita ce jarabawa ta. Allah ka fitar da shi a raina. Allah ka dawwamar da farin ciki a rayuwarmu. Allah ka bani ikon cin jarabawa ta. A fili ta yi magana tana janyo filo tana rungumewa. Ta ci gaba da shashsheƙar kukanta. Bacci mai nauyi ne awon gaba da ita. "Ina ne nan?" Ya tambaya lokacin da ya yi fakin. "Nan ne ofis ɗin mijin Salima, kuma nan ne za ka ji gaskiyar komai." Bai ce komai ba, haka suka shiga ciki, ba su wani sha wahala ba sai ga su a cikin tamfatsetsen ofis ɗin Mujahid. Bayan sun gaisa ya ɗauko gorobin lemo ya dire masu, sannan ya tambaye su ko wani abu suke buƙata. "Na zo tambayar ka ne akan wani abu da ya shige min duhu, ina fata za ka fahimtar da ni." "Kamar ma na shaida kai ne Aiman da aka yi shari'a last week." "Eh, ni ne." "Ok, ina sauraron ka. Game da matarka, don Allah ya sunanta, kuma tun tsawon wani lokaci kuke tare kafin ku yi aure?" "Malam, ban gane ba, wani abu ne ya faru?" "Yake shirin faruwa dai. Muna buƙatar ka ba mu amsoshin tambayar mu, please." Sabina ta yi magana idonta akan Mujahid. "Sunanta Barista Salima Faruk. Mun kai tsawon shekara 5 muna soyayya kafin mu yi aure." "A hannun iyayenta take ko ko 'yar riƙo ce?" "A'a, a hannun iyayenta take. Bara na nuna maka hotunan mu tun suna yara." Ya nuna masa hotuna da kuma na family pic da hotunan bikinsu. Hankalin Aiman ya tashi, don haka bai ɓoye masa komai game da labarin da Salima ta bashi, sannan ya bashi kaɗan daga cikin rayuwar aurensu da Sadiya, ya kuma nuna masa pictures ɗinsu shi da Sadiya. Suna kama sosai, kuma ban yi tunanin za ta iya cin amana ta ba. Wallahi har yanzu abin yana bani mamaki, dan na yarda ita ce Sadiya, ashe ba haka ba ne. Ina so ka min alfarma, cewar Mujahid. "Ina sauraron ka." "Dan Allah mu je gida, dan za ka ƙara tabbatar da abin da kake zargi. Ba na son ta ƙaryata ma, gara ma asirinta ya tonu a gaban kowa." Ba su musa ba a lokacin ya tashi suka tafi, motar shi na gaba su kuma suna bin sa a baya har suka isa gidan. Bayan sun yi fakin sun fito, Aiman ya fara jin ƙamshin gaskiyar maganar Sabina, don gidan flat huɗu ne a ciki. A falo ya ce su zauna, shi kuma kai tsaye ya wuce bedroom. Tana sallah ya tarar da ita, bayan ta idar ya ce ta fito sun yi baƙi. Duk da fuskarta ta nuna alamun ta yi kuka saboda kumburin da ta yi, amma sam bai damu ba. Suna fita falo ta tsaya turis, gabanta ya mummunan faɗuwa. Cak ta tsaya ta ƙi ƙarasawa. "Ki ƙaraso mana munafuka," shine abin da Mujahid ya faɗa. Gabanta sosai yake faɗuwa, ta kasa cewa komai. "Salima, me ya kai ki gidan shi har kika ce kina son shi, kuma kika yi ƙarya ke ce Sadiya, sannan kika ce auren contract muka yi?" Tuna hawaye ya fara zubowa daga idanunta, jikinta sai tsuma yake. "Tambayar ki nake." "Dan Allah ka yi haƙuri ni." Mari ya wanka mata. Cikin jin azabar zafi ta ɗago za ta yi magana, ya sake marinta a ɗayan kumatun. "Mayaudariya, ashe dama ina zaune da ke kina cin amana ta ne? To wallahi kowa na gidan nan sai ya ji abin da kika aikata." Da sauri ta ƙarasa gaban Aiman ta ce, "Ka faɗa masa gaskiya, me ya shiga tsakaninmu?"
Ko gyale na baka taɓa kamawa ba. Dan Allah kar ka saka ya tozarta ni a cikin jama'a. Har kina da wata daraja? Kin bani mamaki Salima, ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba. A gurin ta durƙushe tana kukan nadama, sai lokacin Aiman ya ce, ina son ka ƙyale ta, ka yi haƙuri tunda ta gane kurenta, amma ki sani kin cutar da ni, kin dasa min sabuwar soyayyar Sadiya bayan kin san ba ta raye, amma kika min ƙaryar ke ce. Wallahi ko kaɗan ban yi da niyyar in cutar da kai ba, na yi ne don in gyara mu'amalarka da danginka, in kuma dawo maka da soyayyar da ka rasa. Za ki auri maza biyu ne? Ko ba ki da hankali ne? Sai a lokacin Sabina ta yi maganar rai a ɓace. Ko kunyar idona baki ji ba ko? Mujahid ya faɗa yana hankaɗa da ƙafarsa har cikin ran Aiman. Sabina, tashi mu bar gidan nan, ya faɗa yana miƙewa. Da sauri Salima ta ƙarasa gaban shi, Aiman, dan Allah kai masa cikakken bayani, babu abin da ya shiga tsakanina da kai. Dan Allah, na san shaiɗan ne ya ruɗe ni da in so ka. Ni ma na yi nadama a yanzu. Ba ni ne kaina ba, kuma wannan jarabawa ta ce. Kallon ta yayi, sannan ya kalli Mujahid da ke tsaye yana huci. Ka saka ido sosai akan matarka. Yana kaiwa nan ya fice. Sabina ta bi bayan shi da sauri, sai da ya ƙara juya ya kalli part ɗin, sannan ya shiga mota ya ja suka bar gidan. Yana driving amma hankalinsa rabi ba a jikinsa yake ba. Sabina ta lura da halin da yake ciki, don haka ta ce ya sauke ta a gidanta, domin ta san baya da nutsuwar da zai tsaya sauraron labarinta. Tana sauka ya ce mata, zan zo da kaina goben Allah ya kai mu. Ta ji daɗi sosai, ta yi masa godiya sannan ta shige gida. Shi kuma ya wuce. Cikin faɗa yake faɗin, ni za ta ci amana har ta fara soyayya da wani. Rufaida haƙuri take bashi saboda ta san akwai matan da suke da raguwar zuciya irin ta Salima. Gwaggo ce ta sake faɗin, Mujahid, ka daina saurin ɗaukar zafi, ka rage fushin nan. Gwaggo, dan ta ga ina son ta shi yasa take abin da ta ga dama. Ashe daman son shi take shi yasa ta karɓi kes ɗin? Mujahid ya sake magana cikin faɗa. Wallahi lokacin ta karɓi kes ɗin bata san shi ba ko kaɗan. Cewar Rufaida. Gwaggo, izini kawai zaki bani in saki yarinyar nan. Sai ta je can ta ci gaba da watsewarta. Hannu biyu Salima ta haɗe cikin kuka take faɗin, wallahi ku yarda da ni, ƙaddara ce ta faɗa min, amma wallahi babu abin da ya haɗan da shi. Sosai take kuka tana ba shi haƙuri. Ni ban ga laifinta ba, laifinsu na gani. Da suka ce ta yi acting a matsayin matarsa bayan sun san tana da aure. Hakurin sun cutar da yarinya. Ta ya za ka zo ka riƙa mata faɗa bayan ba ta da laifi? Shamsu, akan me za ta karɓa tun farko? Tunda ta ga bana so, amma ta dage ita sai ta yi. Ashe ban sani ba ninke ne a kai. Mujahid, bana son ƙananun maganganun nan, sun ishe ni haka. Gidan ya kamata ku je ku faɗa musu irin aika-aikar da suka yi. Ita kuma tunda ta gane kuskurenta a ƙyale ta haka. Mene ya kawo saki a ciki? Bana son irin maganar nan, ka san ba ɗabi'ar family ɗin ba ce sakin mace. Shikenan Gwaggo, ya faɗa sannan ya kalli Salima ya ce, sai ki tashi mu je ki nuna min gidan. A'a, ta yi mana kwatance mana. Bakinta na karkarwa haka ta kwatanta musu gidan Umma. Bayan tafiyar su kuwa nasiha sosai Gwaggo ta yi mata. Ta shiga ranta sosai saboda kirkinta, shi yasa Gwaggo ba ta ganin laifinta. Rufaida, je ki raka ta sashenta ta kwanta ta huta. Ga ciki ga kukan ta sha, kar jininta ya hau. Tana kwance a kan gadonta, idanunta na kallon wuri ɗaya. Rufaida da ke gefe ta ce, ki cire damuwar, kin ga cikin jikinki zai iya samun matsala. Hawaye ta saka hannu tana gogewa, amma wasu na fitowa, fuskarta ta yi jajir. Salima, haƙuri za ki yi, komai zai wuce. A hankali ta fara magana tana zubo da wasu sabbin hawaye. Anti, ina tsoron Mujahid ya faɗa 'yan gidanmu. Wallahi babana zai iya sallama ni. Na san na yi kuskure amma kowa ya kasa tsayawa ya saurare ni. Salima, ke matar aure ce, bai kamata a ce bayan gama shari'a kin tsaya kina kula shi. Yanzu ina amfanin irin wannan nadama? A hankali ta tashi zaune sannan ta ce, ban yi nadamar haɗuwa da shi ba, domin haɗuwata da shi alkhairi ne. Ina kuka ne saboda abu biyu. Na farko, na rasa Aiman har abada. Na biyu kuma Mujahid ba zai ƙara yarda da ni ba. Na bar Aiman har abada, amma ta ya mijina zai ci gaba da yarda da ni? Da mamaki Rufaida ta ce, wai kina nufin har yanzu kina son shi? Ban sani ba, amma dai ina jin shi har cikin raina. Hakan ba yana nufin za mu ci gaba da haɗuwa ba. Na rabu da shi har abada, amma ba zan manta ƙaddarata ba. Allah ya jarabe ni da son wani bayan ni matar aure ce. Sai kuma Allah ya kawo rabuwanmu saboda yana so na da rahama. Wannan ƙarfin addu'a ne. Da ba na yi, da ban kai haka ba. Da shaiɗan zai haɗa mu da shi har ya ci galaba a kanmu. Ina jin nadama har cikin zuciyata. To ki kwanta ki huta, surutun ya isa haka.
Ko na kwanta ba zan iya bacci ba. Eh, ki kwanta ki huta. Kwanciya ta yi a gadon tana shashshekar kuka. Rufaida ko tagumi ta yi cike da tausayin Salima. Umma ta sake sauke ajiyar zuciya sannan ta kalli Shamsu dan shi ne ya fi sauƙin kai a cikinsu. Ina ƙara baku haƙuri. Shi ma Aiman na faɗa masa ba Sadiya ba ce, kamar su ce kawai ɗaya. Giyar son Sadiya ne ya saka ya yarda. Amma don Allah ku yi haƙuri. Sai an cuci mutum sannan a bashi haƙuri. Ke ki fitar da ɗanki, mu kuma kina neman lalata aurenmu. Wallahi duk abin da ya faru ku kuka da kanku. Dan na rantse da Allah ba zan bari abin ya sha ruwa ba. Yana gama faɗa ya juya ya shiga mota. Shamsu ya kalli Umma ya ce, kar ki damu, insha Allah zan shawo kan matsalar. Mun bar ki lafiya. Kasa cewa komai ta yi illa ido kawai take bin su da shi. Gidan babu kowa, amma ta san da a ce Nazir ko Malik wani na kusa da ba za su taɓa yarda da wulaƙanci ba. Bayan fitar su kuwa kuka ta fara, ta yi da na sani da ta san haka zai faru da ba ta yi wannan katoɓarar ba. Yanzu ta saka yarinya a cikin tashin hankali. Ɓangaren Mujahid kuwa yana komawa Salima ta tsorata, tana ta addu'ar Allah ya sa kar ya sake ta don ta san shi da zafin kishi. Kwana 2 da faruwar abin amma Mujahid baya kula ta, baya cin abincinta, baya kwana a ɗakinta, babu amsa gaisuwa. Amma idan gaban mutane ne zai nuna yana matuƙar son ta da kuma ƙaunarta. Abin na bata mamaki. Amma ta danne dan dama ta san sai sun ɗauki lokaci kafin ya huce. Yau kuma bayan ta yi sallar azahar bata koma falo ba don jikinta ma duk babu daɗi. Kwana 2 tana son zuwa asibiti amma tana tsoron faɗa wa Mujahid. Tana zaune tana rubuce-rubuce sai gashi ya shigo ɗakin kamar an jefo shi. A tsorace ta ɗaga kai ta kalle shi sai kuma ta sauke kai zuciyarta cike da fargaba. Salima, ina so ki faɗa min gaskiya, cikin jikinki na waye? Hankalinta a tashe take kallon sa don ba ta taɓa tunanin wannan furucin zai fito daga bakin shi ba. Tambaya nake miki, kin wani kafe ni da ido. Ya sake maganar cikin shouting. Ajiye biro ta idanunta cike da hawaye ta ce, Mujahid, ka daina zargi, na rantse da Allah ban taɓa cin amanar aurena ba. Zargi ya zama dole dan tun ranar da abin nan ya faru sam bana yarda da ke. Don haka ki tashi ki tattara ki koma gidanku. Ya wulla mata farar takarda sannan ya ce, cikin jikinki ina tantama a kan shi. Don haka idan kin haihu za a yi DNA test. Idan nawa ne ba zai taɓa zama gurinki ba. Don za ki koya masa gurɓatacciyar ɗabi'a irin taki. Babu abin da take sai hawaye. Wata 7 aure miji ya sake, abin da take koka ma wasu yau gashi a kanta. Ba na so ki ƙara awa ɗaya a gidan nan. Baka isa ba, zan zauna a nan in yi idda. Ta faɗa tare da fashewa da kuka. Uwar naci, ya faɗa sannan ya fice. Sunkuyar da kai ƙasa ta yi, ta ci gaba da kuka mai ƙunar rai. Na san duk halin da ka shiga akan Salima ne, amma ka yi haƙuri, wallahi kai ɗan gata ne a kaina. Baki san irin jarabobin da na shiga a rayuwa ba. Ke kanki jarabawa ce a gare ni. Shi yasa na ce mu haɗu a park ba a gidana ba. Dan ni kaina gidan tsoro yake bani. Amma ya kamata ka yi aure, shine zai saka ka manta komai. Har yanzu ban samu madadin Sadiya ba. Murmushi kawai ta yi, don ita yanzu kam ta sallama komai, ta san tana cikin mutanen da ba za su taɓa aure ba, don babu wanda zai so ta ma. Ina sauraron ki. Shiru ta ɗan yi ta ci gaba da bashi labarin ta. Masu sauraron mu, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin ci gaban labarin Sabina. Kada ku manta za ku iya ajiye comment a comment section domin jin ra'ayinku.